Guda biyu. Magana ta farko, a kowa ya san cikin satin nan mun samu kanmu a wani yanayi. Wancan satin ba mu yi karatu ba. An waye gari ko an kwana da abu. An gane? Ba daga nan ba ne. An kwana daga abu, an kwana da abu, ko kuma an tashi da abu ba a kwana da shi ba. Maganar abin da ya shafi juyin mulki da aka yi a Nijar. Kawai kwatsam sai aka tashi an yi juyin mulki. Mun faɗa, mun ƙara faɗa tikiraran wa miraran cewa matsayin ahalus sunna, shi yasa nake cewa kullum idan da a ce masu mulki sun fahimci karantawar sunna, to ba karantawar da take musu gata a duniya kamar karantawar sunna. Cewa in kana mulki, daga lokacin da ka kai kanshi ta kowace hanya ce, ko ta fuskar amfani da ƙarfi ne ka zama shugaba, to sunna ba ta goyon bayan a yi maka tawaye a ce sai an cire ka, saboda ɓannar da za ta biyo baya na cire ka ya fi gyaran da za a yi. Wannan kenan. To kwatsam kun san maganar ECOWAS ɗin nan, wanda aka ce shugaban Najeriya shine jagoranta, shi yake jagorantar ta. A nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala shine shaida, mutanen da ke halattar majalisar nan shaida ne. Duk abin da za mu yi sai da muka yi kafin zaɓe don mu tabbatar da cewa wanda zai shugabanci al'umman nan daga yankin nan yake. An mana zagi na safe, zagi na rana, zagi na dare, an ce kuɗi muka karɓo, an ce kwangila muka karɓo, an ce mai muka karɓo. To yanzu ba tafi ko'ina ba, tun yanzu mutane suna ganin natija da sakamakon shugabancin wanda ba daga nan yankin ya fito ba. Saboda yanzu na farko, abinda mafi yawancin mutane ba su sani ba, Nijar da Najeriya ke ba ta wuta asali ba alfarma ba ne. In ma ana cewa alfarma, sai dai a ce Nijar ita tewa Najeriya alfarma. Lokacin su Sardauna, ruwa ne yake biyowa daga wani guri wanda yake zuwa teku. Buƙatar wutar lantarki ta taso, sai aka fahimci idan mutanen Nijar suka datse ruwan daga can wacce za su samar da wutar lantarkin da za su yi dam, Najeriya ba za ta samu ba. Sai su Sardauna suka ce musu, ku ku haƙura mutanen Nijar, mu bari mu tare ruwan daga nan mai dam ɗin da za a samar da wutar da mu mu samu ku ku samu. Kamar a ce ruwa ne yana zuwa, sai ya fara zuwa ta gurinka, sai in ce wani ina roƙon alfarma bar ruwan nan ya ƙaraso, saboda in yana ƙarasowa gurina ni zan samu, kai za ka samu. Amma in ka tare, kai za ka samu, ni ba zan samu ba. Sai kuma kai yadda za ka bar ruwan ya ƙaraso, kai ka samu, in ka samu ni ka san min wanda zan yi amfani da shi. Dan Allah akwai mutuntawa ko babu? Bisa ga wannan ka'idar fa aka yi cewa za a dinga ba Nijar wuta. To tun da aka yi wannan yarjejeniyar tun lokacin su Sardauna su Tafawa Balewa, babu shugaban da ya taɓa zuwa ya karya wannan yarjejeniyar. Sai yanzu da wannan matsala ta faru na juyin mulki, matsala ce tasu ta cikin gida can Nijar. Idan mutanen Nijar sun ga ba sa son shugaban, su suka san yadda za su yi da shi. In kuma suka ce suna son shi, wannan ya rage nasu, ba kai ta shafa ba, su ta yi me? Su ta yi shafa. To yanzu an je an yanke wannan wutar. Wannan yarjejeniyar da aka yi an karya ta. Abinda mutane ba su gane ba, yaƙi da ake ta magana fa, ku gane akwai bambanci tsakanin alƙitalu da alƙatulu. Alƙatulu shine kisa, alƙitalu shine yaƙi. To abinda ba a fara wa mutanen Nijar ba yanzu shine alƙatulu, kisa, amma alƙitalu ya ƙasa an fara. Saboda yanzu yanke musu wutar da kaso 70% na wutar Nijar ta ta'allaka da waccan wutar da aka yarjejeniya ne. Gwamnatin Najeriya kuma ta zo ta kashe wannan wutar. Ta fara ya kasu ko ba ta fara ba? An fara. Abu na biyu kuma, bodojin da muke da su wanda muka yi alaƙa da su sama da kilomita 1,500, tun daga jihar Kebbi, Sokoto, a Katsina, Jigawa, a Kano. Kano ina ganin babu inda suka yi ba Kano, akwai Yobe, akwai Maiduguri, waɗannan jihohin. Yaƙa ta biyu, An je an rufe bodojin nan, babu maganan shiga ba fita. A ran da aka je aka rufe bodojin nan, idan za ku iya tunawa, akwai fa dukiyoyin mutane, wasu daga Najeriya za su shiga ina, wasu daga Nijar za su shigowa. Idan ɗan Najeriya ne ya kai dukiyarsa Nijar, watakila ranar yana hanya zai tsallaka ya je ya karɓo, an datse. Yanzu kun ga zai dawo dole ya rayuwa ta kunci dan ya baro dukiyarsa hannun mutanen wa? Idan ɗan Nijar ne zai tsallako ya kawo dukiyarsa watakila ta kasuwanci an siya, zai karɓi kuɗin shi, an datse, an ci ba magana komawa. Kaga yanzu ba kuɗin shi a Nijar, kuɗin shi da hannun mutanen wa? Sannan kar ku manta akwai alaƙa ta auratayya da surukuntaka tsakanin mutanen da ke nan yankin. Wani yashi tana Nijar ta yi aure, wani tana a Nijar aka auro ta aka shigo da ita ina nan. Yanzu wacce ubanta ke can an haramta mata ba za ta shiga can ba, wanda kuma ubanta kenan an haramta mata ba za ta yi mai ba, ba za ta shigo nan ba. Na rantse muku da Allah, wannan duka natija ce da sakamako saboda shugaban da kuka zaɓa bai da alaƙa da wannan yankin. Wallahi da yana da alaƙa da wannan yankin, na rantse da Allah ba za a wa mutanen Nijar haka ba. Wallahi ba za a yi haka ba. Ko ka ƙi ko kakkaso, wannan maganar haka take, haka take. Sannan abu na biyu ko na gaba bayan wannan shine, yanzu kun ga na faɗa a karatun da na shekaran da na ce na rantsi da Allah, ko ana so ko ba a so, billahi lazi la ilaha illa huwa, nan gaba wannan Najeriya da kuke gani sai ta rabu. To yanzu idan an lalata alaƙan mu da mutanen Nijar, wayannan su kuma har abada ba za su yadda da mu ba. Eh, wayannan da muke da alaƙa da su suka zama mu muka zama su, wanda asali dama ba bambancin, wani ɗan iska ne kawai ya zo ya ja layi ya ce da nan da nan akwai bambanci, alhalin asali ba bambancin. To matsala ta gaba yanzu ku kaddara idan aka dawo, saboda yanzu wannan fa abin fa ina kira ne ga cewa sanatoci da sarakuna da waye da suka zo aka ce an janye maganan kai musu hari a kashe su, to a sani cewa fa yaƙar mutanen Nijar an fara ta wa'annan hanyoyin guda biyu: yanke musu wuta yaƙar su ne, rufe boda a hana alaƙa tsakanin nan da nan shi ma wani nau'i ne nawa dala hanyar da zaka bi ka rayu ka ci abinci lokacin da wani ya zo ya toshe ka, ya yaƙe ka ko bai yaƙe ka ba? Eh, to wa'annan abubuwan guda biyu, na rantse muku da Allah, in suka yi tsawo ba a ɗaukan musu mataki ba, bodojin nan sanatoci su tsaya sai an buɗe bodojin nan. Shi yasa na daga cikin sharrin wancan shugaban da ya tafi zuwa da ya zo ya rufe mana bodoji shekara 8 da sunan zai gyara, wallahi ya cuci mutane kuma babu abin da ya gyara, ya zalunci al'umma ya tafi. To bodojin nan da aka rufe da sunan babu hurɗa a buɗe, don wannan wani nau'i ne na yaƙar mutanen Nijar. Sannan wutar lantarkin su da aka yi waccan yarjejeniyar, a dawo musu dawa da wutar su, saboda abin da zai biyo baya yanzu idan aka ɗauki lokaci ba a yi ba aka fusata su, ran da suka ce sun koma bari za su je su haƙa wancan dam ɗin su tare ruwan su nasu wutar lantarkin. Da Allah, kudancin Najeriya ne zai rasa wutan ko arewacin Najeriya? Waye zai yi hasara? To su kuma wa'ancan dama ai suna da interest, duk abin da zai kashe arewa suna buƙatar shi ko? To ko dan a fusata su, bari su je yanzu su tare dam ɗin, yanzu su haƙa, su ce bari za su yi nasu ta yadda arewacin Najeriya za su yi. Sannan ya taɓa fitowa ya yi magana bayan ya hau ko kafin ya hau, ya ce kowace jiha a Najeriya ta san yadda za ta yi makanta sosin ɗin wuta. Yanzu dan Allah, idan suka tare dam ɗin can yanzu suka ce tun da Najeriya ta yi musu haka, ba yadda za a iya samar da inda za a yi wutar lantarki yanzu a arewa. Yanzu wayannan gwamnonin namu a yanzu, kuna ganin sun shirya samar da guraren da za a samar da wutar lantarki a arewa? Kuna ganin sun shirya? Sannan abu na gaba bayan wannan, ku duba ku ga tun da wannan abin ya faru, yanzu akwai mutum sama da 300,000 da suke gudun hijira Nijar a lokacin da babu mutum ko ɗaya da ke gudun hijira daga Nijar zuwa Najeriya. Sannan na faɗa na ce tun daga jihar Kebbi har Maiduguri an ba jami'an tsaro dama na Nijar suna iya shigowa Najeriya kamar kilomita 30. Jami'an tsaron nan na Nijar suka ɗauki nambobin waya suka bayar. Dukkan mazauna wa'annan yankunan za su faɗa maka, idan bala'i ya taso musu, idan suka kira jami'an tsaro na Nijar, wallahi wasu suka ce ba sa minti 5 sun kawo musu ɗauki. A daidai lokacin da in jami'an tsaron Najeriya suka kira, sai an kashe wanda za a kashe, ba wanda ya zo. Yanzu dan Allah, mutumin da 'yan gudun 'yan ƙasarka suka je gudun hijira ya karɓe su, in ana buƙatar gudunmawa a ƙasar ku ya kawo. Yanzu na faɗa na ce akwai ɗaliban Najeriya da Sudan ta samu matsala, 80% da suka dawo Sudan, ina suka koma karatu? Din Najeriya, faɗa mun wace jami'a ce ka sani ta musulunci a yanzu wacce 'yan Nijar suka hauro suke karatu? Duk wannan abin waye zai ma illa? Mu zai ma illa. To yanzu tare da wannan faruwar abu, dan Allah kun gani ko a social media ga wani ɗan Najeriya wanda ya haura Nijar, wanda mutanen Nijar suke cin zarafinsa, suke cin mutuncinsa. Hatta 'yan gudun hijiran da ke ƙasarsu har yanzu ba su yi tunanin cewa bari mu sa su baro ƙasarsu ba don Najeriya ta yi mana haka. Ba su yi wannan ba. Wannan yake nuna maka wanda na rantse da Allah, in wa'yancan mutanen ne, billahi lazi ba za su karɓe mu ba, wallahi ba za su yi ba. Saboda haka shi yasa na faɗa, ko gobe siyasa ta taso zan tsaya. Wanda zai ce kuɗi aka ba mu yayi zagi, wallahi zan tsaya, zan ce ba wanda zai yi shugabanci sai ɗan nan yankin. Duk abin da zaka faɗa ka daɗe baka faɗa ba, shikenan kawai. To wa'annan su ne zaka kiran mu yanzu akan wa'annan ababe. Ba wani ɗan Najeriya da zaka ga an ce wai gashi a Nijar har yanzu sun ci masa mutunci, babu, saboda wai an musu wannan abu. To abin da naga wani yayi kira ɗazu, kuma yana kiransa yana da muhimmanci. Allah ya kiyaye lokacin da za a samu wawaye. Misali, Najeriya nan kudu ce da arewa, kuma kun san cewa ko a kudancin Najeriya akwai 'yan Nijar da suke zaune. Yanzu san da wasu za su fara amfani da wannan damar daga can su fara ci musu mutunci. Dan Allah, idan daga sun fara gani aka fara amfani da wasu wawaye a nan ana musguna wa 'yan Nijar, dan Allah da su ma sun ga wannan aka yi amfani da wawaye aka fara musguna ma mazauna Najeriya, tsakaninku da Allah an haddasa bala'i ko ba haddasa ba? An haddasa. Kuma wallahi ko yanzu a haka wannan abin da kuke gani ko wallahi an cutar da mu, abin ya mana illa a haka. Wannan yana ciki. Saboda haka kiran da muke abu biyu ne da shugabanninmu, gwamnoninmu. Na ga gwamnoni mutum biyar sun dai sun ga shugaban ƙasa. Ɗaya, da malaman addini da sarakunanmu da 'yan siyasa kamar yadda suka yi a majalisa, kas su ɗauka cewa tunda an ce an fasa kai wa Nijar hari rigimar ta ƙare ba, ta ƙare ba. Hurɗar da ke tsakanin ƙasa da ƙasa ta mutunta juna da take da alaƙa da yankin, a buɗe boda a ci gaba da harkoki. Sannan kuma wutarsu da aka yi yarjejeniya wacce ba alfarma ba ce, a mayar musu da wutarsu. Wannan shine abin da muke nema, wannan shine kiran da muke. Amma in aka tafi a haka, to an cutar da su, an cutar da mu. Kuma ku gane cewa ba inda bala'in zai ƙare sai nan. Ku duba ku gani, wai ƙasar da take da sojojin da za ta iya zuwa wata ƙasa ta yaƙi. Muna nan jihar Kaduna fa, a ƙasan ne fa hanyar Birnin Gwari ta gagare mu bi, an haƙura da binta ba. Eh, sati 2 an ɗiba mutane a nan Kaduna. To maimakon mu mu ji da namu bala'in, eh, a'a, wai za a tafi wani guri. To da haka yanzu ya rage wa mutane. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu. Saƙon suna da yawa, zan bari watakila sai gobe a ɗan Fodiyo don isar da wani saƙon ƙwaya ɗaya. Wannan dai shine gaskiya, tunda shine hadisi da yau a cikinsa ake ainihin wato ciki. Saboda haka kuma wasu sun fara sarraha, wasu daga cikin malamai. Yanzu in Najeriya ke cewa za ta yi kana rayuwa a nan yankin, wayancan na can tsallaken su za ka yi fatar ka haɗu ka rayu da su in kana musulmi ko wayan nan ka gani. Saboda haka yana da kyau hukumomi su gane wannan abin yana da hatsari.
In ba a yi wasa ba, na rantse da Allah, wannan abin yana iya kawo ga kecewar Najeriya. Saboda na tabbatar da duk mutumin da ke rayuwa a arewa musulmi, wallahi ya kwammaci ya balle wa Najeriya ya koma ya haɗu na Nijar ya rayu in yana musulmi, da ya ci gaba da rayuwa da wa'ancan mutanen da har duniya ta tashi ba yarda za su yi da shi. Wannan shine mu saƙonmu. Da haka muna kira zuwa ga sarakuna da malaman addini da su gwamnonin da ke nan yankin, kar a ɗauka cewa matsalar nan ta ƙare daga cewa an fasa kai musu hari. A'a, akwai alƙitalu, yaƙa, akwai alƙatalu, kisa. To kashe mutanen Nijar aka fasa, amma yaƙar su an fara. To tunda an fasa kashe su, to yaƙar su ma da aka fara a janye. Wannan mu shine kiran mu. Allah kuma ya zaunar da ƙasashen mu lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa, cikin Mubi, za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.